ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin yinin mai albarka. Yau muna yini na Juma'a. Yau nawa ne ga watan Musulunci? 7 ko 6? 8. 8 ga watan Zulqa'ada ko shekara 1447 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 24 ga watan albashi, watan 4, shekara 2026 idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a wannan makarantar tamu ta Khalid bin Walid da ke nan kusa da Police Staff Quarters a cikin Adama Road, Dutsen Kura Hausa, a garin Minna, jihar Neja, a tarayyar Najeriya. Kuma yau Juma'a muna karatu ne a cikin littafin Riyadus Salihin min kalamin Sayyidil Mursalin, ma'ana dausayin mutanen kirki daga zancen shugaban manzanni, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna cikin babi na 27, babu ta'zimul hurumatil muslimina wa bayan huquqihim wa shafqatuhum wa shafqatu alaihim wa rahmatuhum. Ma'ana babin da ke magana akan alfarman musulmi, ganin darajar musulmi, sannan da bayanin haƙoƙin musulmi akan juna, sannan da tausayinsu da kuma jin kai a tsakanin juna. Ina ganin idan ban manta ba, za mu tashi hadisi na 231. Haka ne a nawa dai littafi, kina akwai zai iya 32 ko da tun da biyu ne na ko yawwa, kamar hadisin Abi Qatada Jundub, a Abi Qatada ne ko yawwa, hadisi na 231 ne za a tashi. Na'am, malin ya ce wa an Abi Qatada Harith ibn Rabi' al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inni la aqumu ila salah. Abi Qatada shine Harith ibn Rabi' al-Ansari, Rubai kai, Harith ibn Rabi'i al-Ansari, mutumin Madina, Allah ya kara masa yadda. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu a gare shi ya ce inni la aqumu ila salah, lalle ni nikan tashi ina nufin zan yi sallah, zan yi limanci, zan jagoranci mutane zuwa ga sallah. Wa uridu an utawwila fiha, kuma ina nufaci, na yi niyyar, na yi nufin in tsawaita a cikin sallah. Ma'ana manzo Allah yakan tashi zai ba mutane sallah da niyyar zai tsawaita karatu cikin sallah. Bai ce fa asmi'u buka as-sabi, cikin sallar sai ya ji kukan yaro ƙarami. Fa atajawwaza fi salati, sai in takaita, in gajarta sallata, maimakon ya yi ta da tsawo, tun da ya ji kukan yaro sai ya takaita ta. Saboda mi? Karahiyata an ashukka ala ummi, domin tsoron kada manzon Allah ya tsananta mu mahaifiyar yaron da ke cikin sallah.
Kuna gane karatun? Ma'ana tausayi na manzon Allah sallallahu yana jin tausayin yanzu yaron nan na kuka, tunanin shi menene? Maman yaron na cikin masallaci, yaron na kuka, maman na tare da shi. Ya yi nufin ya tsawaita, sai ya gajarta sallah, sai ya takaita ta domin ya sallami maman ta je ta kula da yaron, ta ba shi nono ya daina kuka. Saboda kukan yaro, duk mai imani zaka zina ta maka da hankali. To manzo san zai shiga sallah da niyyar zai tsawaita ta, da nufin zai tsawaita sallar, amma sai ya ji kukan yaro, maimakon tsawaitawa sai ya takaita ta, sai ya gajarta sallah domin ya sallami maman yaron ta je ta kula da yaron, sallallahu alaihi wa sallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, harisun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'min ra'ufur rahim. Manzo asan tausayi ne da shi, duk abin da zai ba ku wahala shi yana jin nauyin wannan abin, duk abin da za ku wahala manzo Allah na jin nauyin wannan abin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ba mu ikon koyi da shi. Duk mutumin da yi Allah ya taimake shi ya kai ƙoƙari ya koyi da manzon Allah a mu'amalarsa, a rayuwarsa, zaka ga ana jin daɗin zama da shi. Duk mutumin da ya aje annabi a gefe yana rayuwarsa yadda ya ga dama ba tsari, to bai da daɗin zamantakewa. Saboda in mutum na son a ji daɗin zama da shi, in mutum na son kowa in ya kusance shi yana jin rabuwa da shi tashin hankali ne, to ya yi koyi da manzon Allah sassan. Kuma Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mai son rayuwa mai kyau ta kowace ɓangare fa, rayuwa mai kyau, rayuwanka ta yi kyau, to ka dawo wajen manzon Allah sallam yayi. Mai son komai nashi tafi daidai, to ya dawo ya tuntuɓi sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuna ganin nan fa sallah ce fa za a yi, kukan yaro ya ji fa, yaron nan fa ba wajibi ne ya sallah fa, ba wajibi ne ya sallah, ƙaramin yaro ne, ba a wajibta mai sallah ba, amma tausayin yaron ya sa ba ya yi ƙoƙari ya takaita sallah, ya sallami maman shi ta je domin me? Ta sallami ɗanta, ta kula da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Jundab ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam man salla salata as-subh fa huwa fi dhimmatillah fala yatlubukum Allah min dhimmatihi bi shay fa innahu man yatlubuhu min dhimmatihi bi shay'in yudriku thumma yukubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. An samu hadisi daga Jundub ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa ya ce man salla salata subhi, duk wanda ya yi sallah asubahi, a wata ruwaya fi jama'a, a cikin jam'i. Nan kaga ya ce salata subhi, sallah asubahi, ko da baka samu jam'i ba, amma ka yi sallah asubahi a cikin lokaci, fa huwa fi zimmatillah, duk wanda ya sallah asubahi to yana cikin alfarmar Allah, yana cikin kariyar Allah, yana cikin wannan kamar ka ce katangar Allah, yana cikin gonar Allah, yana cikin alƙawalin Allah. Ma'ana wannan mutumin da ya yi sallah asubahi a cikin jama'a to na Allah ne, fi zimmatillah. Saboda haka fala yatlubukum Allahu min zimmatihi bi shay, kada ku yadda Allah ya neme ku da wata alfarmarsa, kun taɓa alfarmar Allah. Yanzu dan Allah a ce yanzu gwamna yana da wata dabba ma, bari mu dawo kare, kare sai kawai ka wuce ta gwamnati house, sai ga kwaran gwamna ya fito, sai ka samu dutse ka ɓara mai, yaya za ka yi securitin gwamna? Kare ne fa. To ballantana a ce ɗan gwamna ka taɓa, to ballantana a ce first lady ka taɓa. To wannan da ake faɗa maka na Allah ne, in ka taɓa shi ka taɓa Allah. Ya fi gwamna da matar gwamna da ɗan gwamna, ballantana karen gwamna. Duk wanda ya salla asubahi to yana cikin alfarmar Allah, yana cikin alƙawalin Allah, Allah zai kare shi, Allah zai tsare shi. Duk wanda ya taɓa shi da Allah yake yaƙi. Kun gane karatu?
Fi zimmatillah. Saboda haka fala yatlubukumullahu bi zimmatihi min zimmatihi bi shay. Kada ku yadda Allah ya neme ku ya same ku cikin alfarmarsa. Fa innahu, yadda lamarin yake, yadda al'amarin yake, man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in, duk wanda Allah ya neme shi da wata alfarmarsa, wani abu na alfarma Allah ya shiga, ya shiga, ya shishigi, ya taba, yudrikuhu, to wallahi sai Allah ya riske shi. Duk wanda Allah ke neman shi a cikin alfarma Allah ya shiga, Allah ya tasa shi a gaba, wallahi sai Allah ya riske shi. To thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nar jahannam. Bayan Allah ya riske shi, sai ya tasa, sai ya kifar da fuskan sautar jahannama. Ashe duk wanda ya salla asubahi, abinda ake nuna maka cikin wannan hadisi, abu na farko dai, mahimmancin girman darajar sallar asuba. Sallar asubahi tana da girma ƙwarai da gaske. Ku diba da Allah ya siffanta su ta ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sallar asubahi ya ce wa qur'an al-fajr, ai salatul fajr, haka malamai suka fassara. Wa qur'an al-fajr ai salatul fajr, sallar asubahi. Inna qur'an al-fajr, ai abin da ake nufi inna salatul fajr kana mashhudan, abar halatta ce, mala'iku sukan zo. Kuna ganewa? Mala'ikun da suka zo sallar asar yanzu suna nan tare da mu fa. Wanda suka zo sallar asubahi, wanda sallar asar suna nan yanzu tare da mu. Sai sallar asubahi za su wuce, wasu za su zo sababbi, da su za a yi sallar. To inna qur'ana fajr kana mashhuda, ma'ana mala'iku sukan zo sallar asubahi. Sannan kuma ga hadisin da ke cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a alfijiri ta fi alkhairi fiye da duniya da abin da ke cikin duniya. Sallar asuba raka'a biyu na alfijiri wanda ake yi nafila fa, ba wai asuba ba, nafilan nan guda biyu ta fi duniya da abin da ke cikinta. To yanzu nafila ce fa, ba wajiba ba, ba farilla ba. To ina ga farillanta asubahin? Sannan manzo Allah sun ya faɗa cikin hadisi ingantacce ce wanda ya salla asubahi cikin jam'i kamar ya yi tsayuwan dare ne gaba ɗaya. Wanda duk ya samu raka'a biyun nan sallar asubahi ya same su a cikin jam'i, ladansa, darajarsa kamar wanda da daddare ana cewa an gama sallar isha'i ya fara nafilfili har asuba, har safe ko har asuba ɗaya za a ba shi ladanka. Ashe sallar asubahi ba kamar sallah bace. To kuma gashi nan duk wanda ya taɓa mutumin da ya sallar asubahi ga abin da Allah zai masa. Saboda ka sallar asubahi sallah ce mai daraja, sallah ce mai kima, sallah ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku sukan sauko, sukan zo domin canjin duti sallar asubahi. Na biyu, darajar musulmi, musamman musulmin da ke kiyaye sallah. Wannan hadisin na nuna maka samun sallah a cikin jam'i ba kamin daraja ba ne. Tunda har wanda ya samu sallah musamman asubahi, har wanda ya same ta, Allah ya yi alƙawalin zai yaƙi wanda ya taɓa shi. Duk wanda ya je sallar asubahi, ko zagin su kai, kai ko gulmansa kai, ballantana kai mai annamimanci, ballantana kai mai buhutan, ballantana ka sare shi, ballantana ka soke shi, ballantana ka kashe shi. Wanda duk ya taɓa wanda ya sallar asubahi a cikin jami'i, to ya shirya da shi da Allah ne ran tashi alƙiyama. Kuma tun kafin ya bar duniya Allah ya ce yana neman shi, kuma sai ya riske shi, sai ya kama shi, kuma in ya kama shi sai ya kifar da shi wutar jahannama ran tashi alƙiyama. Saka da kai da wanda ya sallar asubahi, haihata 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 haihata. Sannan wannan hadisin na nuna muna daraja da kima ga wanda ya kiyaye sallah. Saboda haka duk wanda ya kiyaye sallah, shi sanya har Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tunda dai har mutum manzon Allah ya faɗa cewa Allah ya ce duk wanda ya taɓa shi, to da ya yi sallah guda ɗaya cikin salloli guda biyar, yana cikin alfarma Allah. Ina ga mutum da ke kiyaye salloli guda biyar gaba ɗayansu? Shi ya sanya ba abin da Allah ke so da kai musulmi ka kiyaye fiye da farilla. In ka kiyaye farilla, to ka kiyaye alƙawarin da ke tsakaninku da Allah. Kuma ba abin da Allah ke so fiye da haka.
Sannan sai ka bi da nafilfili. Saboda haka mu kiyaye alfarmar junanmu. Musulmi na da alfarma. Shi sun ya dole suka kasa su Malam Jafar, su Malam Albani, da wanda suka sa hannu, da wanda suka yi kaza. Na rantse da Allah, in suna nan da ransu ko yanzu, inda za su faɗa maka cewa su ne suka yi, su faɗa maka kawai, kafin ma su faɗa maka suna fara labari, sai ka ga tausayi a tattar da su, don suna cikin walaƙanci, suna cikin ƙasƙanci, wallahi tallahi malam. To wannan kuma ke nuna maka ina ga limamin da ya ba da sallar asubahi. Shine limamin yanzu wanda ya ba da sallar asubahi, an nuna wanda ya sallar asubahi a cikin jami'i a cikin lokaci, an nuna maka alfarmarsa da darajarsa. Ina ga wanda ya jagorance shi cikin sallar kai wajen Allah? Shine fa ya karanta zancen Allah tun safe, yana tashi kafin ya ci abinci da zancen Allah, ka magana Allah ya fara budewa da shi, shine karatu Alkur'ani, kuma kowa na bin sa a baya. Sai ka zage shi, sai ya wuce ka ci mai mutunci. Wani tun ma kana ba da sallah ma, limami na ba da sallah, wani na can gida bai to sallah asuba yana zage shi. Wallahi tallahi mana shi bai ma to sallah asuba ma yana zage shi, ya ji muryar sa ne kawai. To ka kiyaye kanka. Allah ka shige da muka tsare mu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله قال: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلما كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب الدنيا، من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. An samu wani hadisin daga Abdullahi da Umar, Allah ya kara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sun ya ce, al muslimu, musulmi, akhul muslimi, dan uwan musulmi ne. Yan uwantaka ta addinin musulunci ta fi ƙarfi fiye da yan uwantaka ta jini. Yan uwantaka ta musulunci ta fi muhimmanci, ta fi ƙarfi da san daraja a wajen Allah fiye da ta dangi wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma haka yake, in dai yan uwantakan ka da wani dan Allah ne, za ka ga abin da yake maka amfani ya fi na ɗan uwanka na jini. Ina gaya muku, in dai dan Allah ake yan uwantaka ta musulunci, wallahi za ka ga ya fi maka ɗan uwanka na jini, domin shi ne zai nuna maka hanyar shiga aljanna. Shi zai ja ka zuwa ga hanyar shiga aljanna, ko ka je ka yi karatu, ko ka ba da dukiyanka, ko ka yi aiki da jikinka, ko wani abu. Saboda al muslim akhul muslim. Shi sun ya manzo Allah ya ce, inna abakum, inna rabbakum wahid, ubangijin ku ɗaya ne, wa inna abakum wahid, baban ku ma ɗaya ne. La fadla li arabi ala al a'jami, wala al a'jami ala al a'rabi, wala al aswadi ala al abyadi, wala al aswad wala al abyadi ala al aswadi, illa bi taqwallah. Manzo Allah ya ce ubangijin ku ɗaya ne fa, shine Allah. Baban ku ɗaya ne, Annabi Adam. Ba fifiko tsakanin Balarabe da Ba'ajame, ba fifiko tsakanin Ba'ajame da Balarabe, ba fifiko tsakanin fari da baki, ba fifiko tsakanin baki da fari, sai da tsoron Allah. Wanda ya fi tsoron Allah, inna akramakum indallahi, shikenan. Wannan da musulmi suna apply din wannan aya da gaske, da an huta a aje kabilanci. A'a, wane ne shi? Ai inda za ka gane haka, Bilal ɗan Habasha ne, ɗan Afirka, amma saboda takawa ya nisa, ya wuce da yawa daga cikin sahabbai. Abu Huraira, ga sunan Salman al-Farisi. Saboda haka musulunci ba ruwansa da kai waye. Al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi. Innamal muslimu, innamal mu'minuna ikhwa, mu'mine ƴan uwan juna ne. Saboda haka, saboda ƴan uwantakan nan naka kai da shi, la yadhlimuhu, musulmi bai zalunta musulmi, musulmi bai zalunta musulmi. Ashe musulmi tantagariya baya 419, musulmi tantagariya baya cuwa-cuwa don ya cutar da musulmi dan uwan shi. In dai kai musulmi ne da gaskiya, baka cuwa-cuwa, baya cin hanci, baya cin rashawa, baya cin riba. Duk abin da yake zalunta dan uwansa zai ba zai ba. Baya ci mai fili ko da da takuɗe ne, baya shiga cikin haƙƙinsa saboda mai zalunci ne. La yazlimu. Saka in kana wannan ko ire-irensu, kana zaluntar musulmi, to.
To kai ba musulmi ƙwarai ba ne. Manzo Allah ne ce la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Musulmi ya zalunci musulmi? Shi sanya Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta masa, har ya bar duniya in an ce an ɗauki takalmi a masallaci sai ya ce ba musulmi ba ne. Duk da wannan suke su sun yarda da maganar manzon Allah. In dai ba lalacewa musulmi ba, musulmi ya zo masallaci ya ɗauki takalmin musulmi, musulmi tantagariyar musulmi, in dai musuluncin da gaske ake yi, ba cuwa-cuwa ake musulunci ba, in dai an shiga da Allah ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Gashi annabi ce la yuzlimu. Kuma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, inna Allah harrama dhulma ala nafsi wa ja'alahu bainakum muharrama. Inni haramtu dhulma ala nafsi, insha Allah. Allah da kansa ya ce ya haramta ma kansa zalunci. Wa ja'alahu bainakum muharrama, na sanya zalunci tsakaninku haramun ne, fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Dan menene musulmi zai ɗauko manja ya haɗa shi da wani abu domin ya samu kuɗi? Dan menene musulmi zai ɗauko fetur ya ƙara mai wani abu domin ya samu kuɗi? Dan menene musulmi zai ɗauko gawayi da zai sayar ya ƙara mai dutse domin ya yi nauyi? Dan menene musulmi zai ɗauko gawayi da zai sayar ya ƙara mai itatuwan da ba a ƙona su ba don ya samu kuɗi? Ya zalunce shi. Duk wanda ya saida maka wannan ya zalunce ka. Wannan hadisin kuma ya sa ma annabi. Dan menene musulmi zai tauye litansa na mai ko skelinsa na awo ko mudunsa ya buge shi ta ƙasa ko ya sa yatsa? Anya ya san wannan hadisin? In ka sai mulu 5, in ka je gida ka auna sai kuma mulu 2 ko 3 ko 3 ko 4, ya cinye maka mulu 1. Manzo Allah ya ce la yuzlimuhu, musulmi baya zalunta musulmi. Allah sa kula tare da Allah ajir wannan mutum dai ya taba mutane kawai. La yuzlimuhu, baya zaluntarsa. Ya za a yi musulmi ya haɗa kai ya yi shigo shigo ba zurfi don a kama ɗan uwansa a kashe shi ko a kama shi a samu kuɗin shi? Ashe musulmi baya informa, sai dai in informa ne na gwamnati. Musulunci ya yarda ka yi SS ɗin gwamnati, ya yarda, ko zamanin manzo Allah akwai ɗan leƙen asiri. Amma informa dan ka zo ka yi ma ɗan uwanka musulmi, to la yuzlimuhu, ka zalunce shi. Ina fata kuna gane karatun nan fa. Ku dawo, ni kun nake ma karatu ba kowa ba, ba ruwana da wanda zai saurara a waje, ku ne so nake kai zuciyanka ta yadda da kai nake. Musulmi wai har zai bugo maka waya yana son ya yi amfani da code ɗinka, ya yi blocking ɗinka, ya yi hacking ɗinka, ya yi maka sallama, ya ce akwai mutum a wannan group kaza wanda kana cikin wannan group ta WhatsApp, akwai mutum zai turo maka wani code. Kana amsa wannan code, kana tura mai code ɗin, ka faɗa mai, sai blocking ɗinka, sai ya yi amfani da account ɗinka na WhatsApp ko na Facebook ya yi tallan abubuwa, ya ce wane bai da lafiya. Wani ma ya zo ya ta kiran wa'inda kake mu'amala da su, suke ganin ka da mutunci, ya ta tura musu yana buƙatar kuɗi, wallahi akan ɗinsa ne samu matsala, yana sa a tura da Allah a taimaka mai. Musulmi ba wannan aiki. Duk wanda yake wannan yana sai cire kansa daga cikin musulmi. Wallahi musulmi ba wannan aiki. Wa'annan abubuwa ƙanana da muke ɗaukar su ƙanana, su ne Allah ke sa muna cikin wata jarabawa. Ba tabi'ar musulmi ba ce. Musulmi ba wannan aikin, ko da yunwa za ta kashe shi, ko da ya ci mushe, ƙara ya ci mushe. Allah ya hore maka arziki, ya hore maka hanya, ya kawo maka sauƙi. In yunwa ke damun ka, ya ce faman turra ghayra bagin wala adi fala ithma alayhi, zai ka ci mushe, ba illa aika kenan ba. Amma yau musulmin mu ne suke irin wannan abu. Mutum maka ƙaramin murya, musulmi yi maka murya wai ta aljannu. Ko shi an kama ire-iren su a Kano satin da ya wuce, an kama su, an tambaye su ma wani wuri suka fi samun kwastoma, suka ce Neja. Tunda akwai nufawan mu za a yi musu ƙaramin murya shikenan, wallahi sai ga za a taimake ka, sai a maka murya ta aljini, wai wani ne ka taimaka ma, mu kasu mutanen ɓoye ne. Musulmi ba wannan aikin. Duk musulman da suke wannan aikin. Musulmi za a ɗauko ƙwaya a sa cikin jarka, saman sai a sa manja. Da an zo wajen customs ɗauka manja ne, da an zo wajen DSS ɗauka manja ne.
Alhali ƙwaya ce ke ƙasa, ko musulmi ne wanda ke cewa Allahu akbar, wanda da an ce Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah ya ce la yuzlimuhu, ba ka zalunta dan uwanka musulmi. La yuzlimuhu fa, ba zai zalunce shi ba. Ka fada da duk wannan magana, duk wani aikin da ba Allah ya ce ai ba, zalunci ne. Ka tuba ka bari, ki tuba ki ma ki bari. Wala yuslimuhu, musulmi baya sallama musulmi dan uwansa, ya miƙa shi dan a zalunce shi, ya miƙa shi dan a kashe shi, ya miƙa shi dan a ci haƙƙinsa. La yuslimuhu, baya sallama shi. Kai, a ƙa'idar addini, shari'a lafiyayya ta masu hankali, da za ka ga ɓarawo ya gudu daga wani wuri ya tsallako gidanka, ya ce don Allah rufa min asiri, don Allah kai hankuri, ga mutane kuma kana suna ta ihu, ina ya shiga? A leƙo a ce baka ce bai shigo ba, kaka mika shi, sai ka mai nasiha, sai ku yi alkawari, sai ku yi agreement da kai da shi. Saboda me kaka sallame shi? Kar ka zo ka sallame shi a kashe shi. La yuslimuhu, baya sallamansa. Mu rinka rufa mu junan mu asiri. Ba kowane lokaci ba ne kawai muna jiran dan uwan mu musulmi. Yau an kai matsayin da wai jini uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wani ma ya ba da maman shi, wani ma ya ba da baban shi, ya sallama su ga kidnappers, an zo an kama shi an kashe shi. La yuslimuhu. Man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance a cikin buƙatar dan uwansa, kullun kai dan uwa kana kula da shi, kana cikin bukatansa, kuɗin makarantansa, kuɗin kaza, kuɗin kaza, ya san kana yi, kullun ya zo ci da Allah Alaji da Allah. To in dai kana cikin buƙatar dan uwanka, kana ƙoƙarin ka kawar mai da abin da ke damunsa, ka ɗauki nauyin shi kenan, kana cikin ɗaukar nauyin dan uwanka kenan. To kana Allahu fi hajati, kai kuma Allah zai kasance cikin ɗaukar nauyinka. In dai kana biya ma wani buƙata, to ka shirya, kai kuma Allah zai biya maka buƙata. Wallahi jama'a, wannan haka yake. Duk wanda yake kula da yi ma wa'insu hidima da yi ma wani hidima, shi ba za a bar shi haka ba, sai ka yi mamaki arzikinsa. In kana son Allah ya kula ya tattaro maka arziki, kula da wani, ɗauki nauyin wani, ka ga mamaki. Shi ya sanya mutanen mu da suke da wayo suka fi mu apply ɗin karatu, karatu su ɗan kaɗan ya fi namu, sai ga mutum bai haihu ba amma ya ɗauko 'ya'yan yayansa, 'ya'yan ƙannansa, 'ya'yan goggonsa. Wani ma zai je kawai kawai ce a bashi yara ya zo ya sa su makaranta, bai san su ba. Wani ma za ka ga ka zo ne kawai kana almajiranci a gidansa, kana ɗan yi mai shara, ya sa ka makarantar boko, ya sa ka islamiyya, har kai PhD a gidan shi. Duk akwai wannan tarihin har yanzu. Amma mu yanzu tsabar son tsoron talauci yasa ba ma ko iyalan ba ma ɗaukar nauyinsu. Tsabar tsoron talauci, malam yana nan so ke siya gina gida, saboda kamata shi kullum cikin wahala, cin abinci ma na mata wahala. Yana nan so ke shi sai a hau abin hawa, saboda kullum matar shi ta ci abinci mata wahala. Ba wannan ba musulmi ba ne. Musulmi ake faɗa muku, man kana fi hajati akhihi kana lahu fi hajati. Wa man farraja an muslimin qurba, duk wanda ya kawar ma musulmi, wani musulmi, ka kawai mai da damuwa, kuncin da yake ciki, gidan haya, ka ce nawa ne? Ya ce kaza ne. Ce ina wanda ke amsa kuɗin haya, wane ne wanda ke kula da kai, ina gidan yake? Ka je da kanka. In kana ganin ƙarya yake maka, ka nemi wanda ke amsa kuɗin haya, biya mai na shekara 5. Ko kuma a'a, kai maimakon gidan hayan nan ina da gida a wuri kaza, zan baka ka zauna zuwa lokacin da Allah ya hore maka naka. Na rantsa in kai wannan malam sai kaga abin da Allah zai maka. Ko kuma kai gidan hayan nan ya isa haka da Allah, har ka fara aurarwa kana gidan haya, ga ka har ya ka tayi aure kana gidan haya, akwai gida na aure kaza, ga takardun shi na baka kyauta. Wannan in kai mai wannan, kaga kai kuma abin da Allah zai maka. Duk wannan fa annabi sun sai faɗa fa, a rinka tausaya mu juna, a rinka tausaya mu juna. Ba kullum wai musulmi dan uwanka musulmi kai ka fi son kullum ya ta zuwa kana bashi dan kaɗan, wa ata qalilan wa akada, kullum ya zo ka dan tsakura mai, gobe ma ya dawo ka dan tsakura mai, makon nan ya dawo. A'a, in haya ce ce nawa ne, biya mai na shekara kaza, kaga daɗin da zai ji. In kana da shi ba shi gida. Ai akwai abin da ake cewa amara ko rayar da gida, ka ce gashi har lokacin da ka samu naka, ko kuma gashi naka ne da 'ya'yanka, ka gama da shi. Saboda haka ana son ka tsaya, duk wanda ya kasance ya yayi wani musulmi kurba, To shi kuma farraja Allahu anhu biha, da wannan abin da yayi na yayin wa dan uwansa musulmi wani damuwa, wani kunci, shi kuma Allah zai yaye masa qurbatan min qurbi yawmil qiyama. A wata ruwa ce min qurbati yawmil qiyama, kuncin ranar tashi alkiyama, damuwar da za a shiga ba sai inda za a je ba, shi sai Allah ya yaye masa. Kusa ana haka ba na kan sa screening, kowa hankalin sa ta shiga, kuma hankalin ka kwance, Allah ne ya ɗauke maka nauyi. A zo wani wuri ana sa a samu wani abu, kai da kawo sai a ce wuce, su kuma sun riga ka zuwa, ma suna nan a zaune. Su da sun zo a ta binciken su a tsaida su, kai kuma sai a ce ka wuce. To ranar tashi kiyama Allah zai ma wanda ya kawo ma wani musulmi wata kunci daga cikin kuncin duniya. Wa man satara muslima, duk wanda ya suturta ma musulmi asiri, kuna ji, ka rufa mai asiri ta hanyar wani abin da yake yi, kar ka fallasa shi. Ba kowane lokaci ba kana jiran mutum ya maka abu ko ya wani abu ka zo ka fallasa shi. Ina yan midiya da mu kai ta share ɗin abubuwa. Mutum ya yi laifi, an kai shi hukuma, an yi fasin ɗin shi, kar kai share, me amfani? Sai dai in wanda abinsa ya kai inda ya kai, ya halasta a fallasa shi. Amma kilan wani mutum ne yana da 'ya'ya manyan mutane, yana da 'ya'ya ɗalibai, ya yi wani abin a sha, abin da ba a sa a gani, kar ka yada shi, alfarman wa'annan 'ya'yan nashi, domin in suka gani ka sa musu bakin ciki, ka sa musu damuwa, babansu ƙarshe za a iya goranta musu da wannan abu. Suturta mai asiri. Kai so ake da za ka ga mutum akan saban Allah, to in son samu ne ko ka ɗauke shi bidiyo misali, to ka je ka mai nasiha, ka ce ka gani kai ne yana ce eh, to ka yi tsoron Allah, wannan aiki nake bai da kyau, kana da alfarma, kana da girma, kai musulmi ne, kai kaza ne, amma a gaban ka zan goge, ina fatan Allah ya sa zama to izina a gare ka, sai ka goge. To in Allah ya taimake ka, shi kenan sai ga shi ma ya bari. Amma kullum gurin ka wani yayi laifi ka fito ka yada, kana musulmi. Ba ku ji kisar da ake bayarwa ba? Wani ne ya auri wata, da ya aure ta ashe da ciki bai sani ba, sai da aka tare sai ta ce da shi, dan Allah satirli, ka rufa min asiri, sataraka Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai rufa maka asiri duniya lahira. Yace me ya faru? Ta sake ta maimaita kalmar, ka rufa min asiri, Allah zai rufa maka. Me ya faru? Ta ce ka aure ni ina da ciki. Yace to kwantar da hankalinki, dama mun zo anguwan nan ba wanda ya san mu. Bai daɗe anguwan bai bar anguwar, so kuma wata anguwa shi ma ba wanda ya san su. Ana nan ba a daɗe ba ta haihu. Da ta haihu sai kawai yau Allah ya taimaka kuma a gida ta haihu. Aka yi komai da komai, ya ɗauki jinjirin da daddare, da asubahi ya kai jinjirin masallaci ta gefe, jinjiri cikin tsumma. Aka zo ana cikin sallah yaro na kuka, ana sallah yaro na kuka. Aka yi da sallah, waye da wannan yaron? To ya za a yi da shi? Wannan ya ce a bashi, wannan ya ce a'a. Shi ni matana ta aihu jiya da dare kuma ta yi bari ne, yaron bai zo da rai ba, dan Allah ku taimaka min in je, kaga sai in je in kula da shi, ya zama to da a wurina, kuma sanin ta shayar da shi, kaga ta samu lafiyar mama. Suka ce to ba damu, aka bashi. Ya ɗauko yaron ya ce mata to ga wannan yaron, ki riƙe shi ɗa, ki ji tsoron Allah a kansa, amana. Shikenan ta riƙe yaron, ta zo ta gama jego, kaga sai ta sake sabon idda, a sake samun ɗaura aure, kuma ci gaba da zama da ita. Kaga ya rufa mata asiri, shi ma sai Allah ya rufa mai asiri an tashi alƙiyama. In kai ne zaka iya wannan? Har yanzu wai musulmi wanda bai da hankali wai har zai zo ya kwanta da iyalinsa, sai ka ji na cewa wai bai aure ta budurwa ba. Wai shi zai zo yana faɗa ma mutane wai wance wai an yaudare shi ba budurwa ba aka haifa. To kai ya kai ka gane ba budurwa ba ce? Ya aka ka gane haka? Kai da saurayi ne kai kuma ka gane ba budurwa ba ce? Ya aka ka gane ba budurwa ba ce? Duk wannan al'amura ya kamata a ce mu musulmai mu san da an aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi Muhammad sallallahu ba an aiko mana shi ba ne kawai mu je an ce annabi mu ce sallallahu alaihi wasallam. A malam kana karawa ne ba. Ba wai an aiko mana manzo Allah kawai da an ce annabi mu ce sallallahu alaihi wasallam alfarma annabi, a'a, so ake alfarma annabi a wurinka shine ka zamanto komai aka ce kana kwatantawa.
Mu rinka rufa mu junan mu asiri. Wasu ma bibiya ma muke bibiya. Kuma manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, yace ya ku waɗanda kuka furta imani a bakinku da harsunanku, walam yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai shiga cikin zukatanku ba, la tu'dhil muslimina, ku daina cutar da musulmi, wala tu'ayyiruhum, ku daina ayyara su, kuna bin kuna ƙoƙarin ku ba da su irin arena su, wala tattabi'u awratihim, ku daina bin al'auran musulmai. Kullun kana ƙoƙarin ka ga menene yayi na laifi ka yada. Fa innahu man yattabi awratul akhihi almuslim, duk wanda ke bibiya al'aurar tsarecin dan uwansa musulmi yana son ya mai dariya, yattabi illahu auratuhu, sai Allah ya bi al'aurar, sai ya bi shi a baya. Wa man yattabi illahu auratuhu, duk wanda Allah ya bi shi a baya, wallahu yakhfadu, sai Allah ya sai Allah ya riske shi, walau fi jawhi rahli, ko da tsakiyar gidansa ne. Wallahi in kace kullun kai dan adam, kullun kai dan uwanka musulmi kake ƙoƙarin, wallahi gidanka ƴaƴanka sai sun rena ka, ƴaƴanka sai sun ga ga tsarecin ka, ga ka abin da yake an tona maka asiri. Saka dan Allah mu ɗauki lesson a wannan karatun. Karatu ne muke yi ba wa'azi ba. Annabi ne ya faɗa, ga littafi a hannunku, sai kai ƙoƙarin kwatantawa. Kullun za ka yi rinƙo suka ce ai annabi ya hana, to shine ya ce Ahlus sunna fa, ai annabi ya ce, ai Ahlus sunna kenan. Mun rinka rufa mu mu asiri. Wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyama. Duk wanda ya rufa musulmi asiri, Allah zai rufa mai asiri ranar tashi kiyama. Abinda Allah zai maka shine za a zo. Alaikum salam. Shine za a zo sai Allah ce zo. Ka zo an zo kanka za a maka hisabi. Sai Allah ce ka tuna rana kaza kai kaza kai kaza kai kaza kai kaza. Mun rufa maka asiri ba wanda ya san kai, ce Allah na sani. Gaskiya na yi, to ka je an yafe maka. Da Allah me yafi wannan? Me yafi wannan? Shi sun ya ko ta kissa da aka ce Annabi Musa da Bani Isra'il an samu fari na rashin ruwa, ba ruwan sama, aka fita wurin roƙon ruwa. Da aka fita roƙon ruwa, Annabi Musa na ta addu'a, sai Allah ya mai wahayi cewa ba zan ba ku ruwan sama ba, akwai wanda daga cikin Bani Isra'il wanda ke mubaraza da Allah akan saban Allah, fito na fito da Allah yake, baya jin kunyar Allah. Allah ya ce ma Annabi Musa sai mutumin nan ya fito ya bayyana da kanshi, sai za a ba su ruwan sama. Annabi Musa ce ya Allah ya zai isar da sako cikin wa'annan dabban dubata mutane? Allah ya ce ka isar, ka yi magana, mu za mu isar. Annabi Musa ya shaida yanzu nan cikin kunnan akwai wanda ke mubaraza da Allah akan sabo, Allah ya ce ba za a ba saukar da ruwa ba sai ya fito ya bayyana kansa, kowa ya san shi ke yi, sannan sai a saukar da ruwa. Mutumin nan ya san shi ne, sai ya kasu da kansa ya ce ya Allah, na yi wannan al'amarin daga ni sai kai Allah, ba wanda ya gani, baka tona mai asiri ba ya Allah. Yanzu kuma Allah kana sai in fito cikin mutane su san ni Allah, bayan ka rufa mai asiri shekara da shekaru, yau asiri zai tonu. Allah na tuba, Allah ka yafe mu. Kawai bawa Allah na maganar nan kawai sai ruwan sama suka sauko. Annabi Musa alaihi salatu ce ya Allah ka ce mutumin zai to bai fito ba. Allah ce tsakanina da bawana ne, na rufa mai asiri kuma na ƙara rufa mai asiri. Sakamakon karfa mai jama'a asiri ya ku jama'a musulmai. Allah ya muna addinin nan ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu bace. Allah ya zaɓi musulmai mu kiyaye addinin nan, akwai ƙa'idodi a cikin sa. Addini ne mai tsari, inda muna bin tsarin su da mun huta, da babu cikin wahala, da duk wannan wahalar Najeriya take da babu ita wallahi tallahi. Wallahi Makka ai haka suke cikin wahala da takura, amma da aka tsaya akan addinin Allah, Allah ya ce li ila fi Quraish ila fi rihlat ash-shita was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Yunwa ce da a Makka, Allah ya ciyar da su abinci. Da ba tsaro, insecurity a Makka, Allah ya ba su tsaro, suka zauna lafiya. Sai an dawo Allah. Na'am.
Malam, guda biyu ne ina so ka kai ni zaka ɗan tarihi.
Na'am. Na'am.
Na farko, na lokaci da Malam Lawal Ibrahim ke ta tafsirin akan Allah muna cikin tafsiri, sai wani ya ce malam me hukuncin wannan ana nasiha shi kuma yana danne danne.
Na'am. Da na da waya.
Sai malam ya ce me ya kai ka ne kasuwa?
Kware, ƙwarai, me kai ka?
Kai ma kai ma ka sauransu da wannan.
Eh mana. Eh, so, eh.
Ya ce da ya sa ma sanda a ido yanzu sai a ce buru.
Eh mana.
Na biyun kuma kaga 'yan siyasan mu galibi na so a ce ka ɗan ƙara bayani za ka sai sa ma na ɗaga.
Na'am. Na'am.
In ba irin wayannan jita-jita a ɗauko abin nan ba, loophole na wani kamar da asirin ruwa da wani, to su ba abin da suke so.
Eh, da masu ɗin siyasa Siyasance Najeriya, siyasar Najeriya dama sharuɗanta su ne wannan munafunci munafunci. To kuma ya kamata su gyara domin Allah ya gyara musu. In ba haka ba suna cikin wahala. Allah na ta jarabta su, ba su gane ba ne. Su dawo su kwatanta addinin musulunci, su dawo su inganta rayuwarsu. Kullum wai mutum yana da zauren da ake kame gulma, a ɓata wani, a ɓata wata. Wannan al'amarin ba a zauren musulmi ba ne. Mu gyara zukatanmu, Allah ya sa mu gyara. Hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, manzo Allah sun ya ce, qala sun manzo sun ya ce, in ji Abu Hurairah ya ce, al muslimu aqul muslimi, a samun caji, musulmi dan uwan musulmi ne. La yuqzinu, baya, la ya okay, la yakhunuhu, baya ha'intarsa. Ya ayyuhal ladina la takhunu Allah wa rasul, la takhunu biqa. In kace la takunu kai, in kace la takunu Allah, kan kasance Allah yawa ka saba. Amma la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, wa rasuluhu, ku ha'inci kuma manzo Allah, wa takhunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun. To nan shine la yakunuhu, musulmi baya ha'inta musulmi. Ya zo mai da babban riga da wayoyi katta katta, ya ce mai alhaji muna da kamfani, kamfaninmu kaza kaza kaza. Wani hatsafi yake da ya za baka hannu baka san lokacin da ka washe ba, sai a ce maka za a kawo maka kaya, shiru. Shi sanya wallahi duk wanda ke harka ta kasuwanci, kai harka ta rayuwa gaba ɗaya, ka kiyaye azkar din manzo Allah, kuma kai ma kada ka cuta. In kai cuta sai an cuce ka. Ka kiyaye azkar din manzo Allah sallallahu dan kullum M49 ƙara, musamman yaran mu yanzu, kawai hanyoyin da ake cuwa-cuwa na 49 da sata suna nan da yawa. To musulmi baya ha'inta musulmi. Alkhiyana ne kamar da muka bayani a baya, awo, tauye ma'auni, rashin alkawali, ya ce maka zan baka, kamar 'yan siyasa, kaga wannan sun shiga ciki. In muka samu za mu yi muku, ya gama da ku. Wannan magana da ya shi nan inda yi ta nan ya barta, kafin ya dawo muku sai yan an sake dawo wani zaɓe. Haka ake. Shi yasa kullum an kasa ci gaba arewa, kudu ta fi ci gaba inda arna ne, amma sun fi mafi yawancin musulman alkawali. In sun ce za su yi musu sai sun yi musu, domin sun san in ba a yi ba abin da zai biyo baya. Mun kuma nan muna tsoron Allah, yasa ake ta ha'inta mu. To musulmi baya ha'inta dan uwansa musulmi. Wala yakdhibu, baya masa ƙarya. Ce ni ce zan baka, kwantar da hankalinka, kuma ƙarya yake, ya san abin da yake faɗa ƙarya ne. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalmatul kufri wa kafaru ba'da islami. Ko kuma minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna lanakunanna wa lanakunanna min salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلف الله ورسوله وبما أخلف الله ما وعدوه بما كانوا يكذبون. Wallahi alqur'ani ya tuna mana asiri. Inda ka san alqur'ani mana ana karanta shi zaka ce malam da ni yake habaici. Akwai ranar da muka samu wani musu da malam Mustafa anan, mun yi magariba kafin isha'i, muna zuwa sallar isha'i sai da karanta wata aya, ya ce kai malam Tijani kenan, wallahi da ni yake. Allah alqur'ani in ka san shi zaka ce kawai da kai aiki. Su ne masu mutane alkawari, sai in Allah ya bani ka ce, sai ka ji ya ce yan kwamiti ku je ku dawo ƙarshen watan nan, akwai abin da nake jira. Idan atana min fadli la sadaqanna wala nakunna min sali falamma atahum min fadli bakhilu bihi, sai su rowa wa tawallaw, su juye baya, wa hum mu'ridun, suna kawar da kai. Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim, suna yin wannan sai Allah ya sa musu munafunci a cikin zukatansu. Bima aqlafu Allah ma wa'adu, saboda saban da saba na Allah da suka yi na alƙawarin suka yi da Allah, wa bima kanu yakdhibun, da kuma ƙaryar da suka yi. To musulmi baya ƙaryata musulmi, baya yi masa ƙarya, kuma in ya zo baya ƙaryata shi. To nan kuma ku duba ku gani, magana ce guda biyu, kuna tare da ni? La yakdhibuhu, baya ƙaryata shi, baya ƙaryata shi, ma'ana ni ba zan zo in ce maka kaza ka ce ƙarya yake ba. Ashe sai na gyara zuciyata, ni da ni zo ni faɗa maka, kai ma sai ka gyara taka. Yanzu musulmi zai zo, muna nan muna karatu, yana jiran mu gama sallah, yana can gefe bai ma yi arwalla ba. Wani ana ida sa ce wallahi tallahi bai da lafiya, kuma ƙarya yake. Wallahi malam, wanda bai kamata a ce musulmi ya miƙe ya ce ai mai ana zargin sa ba, amma saboda an lalace malam, sai musulmi ya ɗaura hannunsa ya yi sa bandage, Ya ɗora hannunsa yana yawo yana neman a taimake shi. Dole ka ƙaryata shi. Dole musulmi zai ce wallahi zai je gari kaza a taimaka mai da kuɗin mota, alhali ƙarya yake. Sai an kai shi gareji aka haɗa shi da 'yan union, sai ga ya gudu. Saboda haka duk mu gyara zukatanmu, da kai da ni a matsayinka na musulmi, kana magana an san gaskiya ne. Ai manzo Allah ya faɗa mace inna sidqa yahdi ila birr wa inna albirra yahdi ila janna wa inna ar-rajula yasdiq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Kai ta gaskiya har sai in ka zo ba ka yi ƙarya a ci gaskiya ne. Haka ake son kai ka kasance, kai musulmi, ni ma in kasance. Amma yau musulmi malam, ga mutum ya zo ya manin maka Allah akan ƙarya yake. La yakzibuhu, baya ƙaryata shi, wala yakhdhuluhu, baya ha'intarsa ko walakantar da shi, baya walakantar da shi. Alkhidlan irin walakanci, ya tozartar da shi. Musulmi in ya zo ba a walakanta shi, kai mai magana a hankali, alfarman mai alfarman musulunci, alfarman musulunci, karkare na shi. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kana ganin shi yanzu ba muke faɗa muke ce abubuwa kamar haka ba a walakanta su, da jama'a mutane, da kuɗi, da abinci. Duk wanda ya wannan abubuwan walakanci sai Allah ya tuna mai asiri, sai ya gani. In kana walakanta mutane, kowa ke zuwa nan kana walakanta shi, wata na wa'annan da ke walakanta sai ka nemi su ba su, kana ji kana gani ba su, kuma kana da buƙatar su. Lokacin da ka fi buƙatar su duk sun watse. Haka in kana kuɗi, in kana walakanta kuɗi, da ka samu kuɗi malam ke ta abin da ka ga dama, wallahi wata na sai ka nemi naira kana kallon ta gata a hannun wani ba za a baka ba. Haka abinci, kana walakanta abinci, kina ganin da ana kawo miki abinci ki ta walakanta shi, ki ta sa shi a kwata, wallahi in baki hankali wata na abola zaki nemi abinci. Wata malama ta taɓa mu labari a can masallaci, ta ce wata mata ce a nan garin suna samu malam abinci sai a ta mai walakanci, walakanci ake ma abinci. Sai gashi wata rana tana zuwa dustbin na anguwa tana neman abincin da aka wurgar da shi a cikin dustbin. Allah wallahi malam, karka yadda ka haka, karka wulakanta dan adam. Dan adam na da daraja, girmama shi, girmama shi a ofis ɗinka. Duk wanda ya zo ya ga sakin fuska. Ba a ce karka zama to waye ka waye, amma ka zama to ba walakanta dan adam. Wurin kasuwancinka ba walakanta dan adam. Duk wanda kai mu'amala da shi kasuwanci, je ya yi mu'amala da mai addini mai sunna. Wallahi na yi kasuwa yau shekara 20 da na bar kasuwa, amma har yanzu in na shiga kasuwa akwai wanda suke tambaya na ina shago na yake. Wallahi har yanzu, saboda mu'amala. Ni babban abin da ke damu 'ya'yanmu, ɗalibanmu, ba mu'amala. Yaro bai iya maka sentence mai kyau wanda zaka san cewa ɗalibi ba ne. Sentence guda ɗaya mai kyau bai iya ba, fa a rubuce ba, a magana. Wani kai ko gaisuwa ma bai iya ba. Sai gina walakanta mutane da an ba shi riƙe wannan, sai ka zo kai da kanka kana magana. Ya zama to duk wanda ya zo kana jawo shi, kana jawo shi, ya zo wurinka baka ba shi ba, amma yana murna, yana ƙoƙarin ya dawo saboda magana da ka faɗa masa. Ba a son ka walakanta ɗan adam. La yakhdhuluhu kullu muslim, duk wani musulmi, alal muslimi, akan wani musulmi dan uwansa, haramu irduhu, mutuncinsa haramun ne. Mutuncinsa, mutum da mutunci sai ya zo ce da Allah ku ƙyale shi, mu ba mun san komai ba, me kuka sani? Sai ya zo ya bata ka. Akwai ba Allah da ya zo ta na a wajen salon ɗin cika anguwan nan, wata ɗaliba ta ce tana wurin ana mata wankin kai sallah, ya zazzage ni. Tana cikin salon, abin ya ta mata da hankali, ce ni mazinaci ne, ni ɗan ƙwaya ne, ni mashayi ne. Ya zazzage ni, ba abin da za ta iya mai, shi ma ɗan ƙwaya ne. Shi ta tambayi mata na, wai mai malam ne mutane ne? Ta ce me faru? Gashi ga ta ƙyale su. To in ba a zage ka ba, ai ba kai ba ne. Shi yanzu wa zai zage shi? Ba wanda zai zage shi ai, domin shi dan ƙwaya wa zai zage shi? Ka zage shi ba ka ba kanka aiki ba. Amma kai da ke cewa a bari, a yi, a bari, ka zana da kyau, kai ne shi dan baya su. To sai dan zai zuga duk wanda yake son ya kasance tare da shi, ya bata maka suna, ya zage ka. To musulmi ka kiyaye mutuncinsa, mutuncin malamai, kar ka yadda ka shiga cikin mutuncin malamai. Shi sanya hatta bidiyon mutumin nan da ke gyaran tajwidi bayarben nan, a matsayin na ɗalibai da Allah mu daina sharan ɗin wannan abu.
Saboda ƙoƙari yake, kuma addini yake, kuma yana da Alkur'ani, kuma Alkur'ani ne. Kar mu ɗauke shi abin izgili, muna sharing ɗinsa, muna sa alamar dariya. La la la, kai musulmi ne, kai Alkur'ani, ka san Alkur'ani, ba maki ma ya fi ka, ba maki ya fi ka matsayin wajen Allah. Ballantana wani malami ka zo ka sa hoton shi da hoton wata. Haka za ga ɗan Najeriya na yi, sai ɗauko hoton babban malami ya haɗa shi da wata sika sika ya iska, bai ganin komai. Mutuncin malami, kai da ka daina cin mutuncin mutane. Irdi manzan Allah daga cikin abin da ya nasiha fa, hajjin ban kwana, ya ce irdi, mutunci da jini haramun ne da dukiya, shine haramun irduhu wa maluhu, da dukiyarsa. Ko kwandalar kowa kaka ci, ka zauna ka jira naka. Dukiyar musulmi ba taka bace, dukiyar al'umma ba taka bace. In ka zo ranar gobe kiyama yan ka ce ka biya ta, akwai aiki a kanka. Wa damuhu, da jininsa, kaka sari kowa, kaka soki kowa, kar ka yanka kowa. Kana zubar da jinin musulmi, ka shiga uku gaban Allah ranar tashi alkiyama, ka shiga uku wallahi. Yaran musu daina ɗaukar sara suka a matsayin wani abun burgewa. Ba burgewa ba ne. Jinin musulmi, kai jini gaba ɗaya ma sai in ya zama dole. Jini ba, ku duba ku gani fa, wannan yatsa nan ƙarami da wannan ba bambanci wajen diya. Duk wanda ya cire maka yatsa nan ƙarami sai ya ba da raƙumi 10. Wannan yatsa in ya sare maka yatsan ka, raƙumi 10. Hadisi ne ingantacce. In ya sare guda biyu, 20, 30, 40, 50. Duk wanda ya yanke maka nan ko ya sare maka nan haka, sai ya ba da raƙumi 50. In bai ba da su a nan duniya, za a jira tashi alƙiyama sai ya ba da su. Allah ranar da kun babu su, kun ba inda zai same su, kun ba mai zuwa mai alfarmarsu. Haƙori, duk haure ɗaya raƙumi 5. Duk wanda ya cire maka hanci sai ya biya diyyar mutum. Miliyan nawa ne yanzu diya? Na miliyan 871. Mutumin da ya cire labban mutum haka, ya yanke su, ya sare mai labba, shi ma diya zai biya, domin in ba labba ba magana. Duk wanda ya cire wani musulmi harshe, shi ma sai ya biya diya. Duk wanda ya cire wani kwankwaso sai ya biya diya. Duk wanda ya cire wani marenansa sai ya biya diya. Duk wanda ya cire wani azzakarin sai ya biya diya. Duk yana nan rubuce cikin littattafan musulunci, hadisai ne ingantattu, yana ma cikin Bulugul Maram. Amma yau yaron mu za ka ga an feda, ko za su kuma na ga an yi fasin wasu an feda da ina ne nan, yan Dutsen Kura da yan nan cikin Dutsen Kura da yan can sama, wai wai dan ba hankali, wai suna saran juna, suna saran juna, uwa ɗaya uba ɗaya ba. Kuma dan me ake saran? Saran mutum, kaga mutum na saran mutum kamar yana saran ice. Ko ice ki ma wannan saran, ai sai an ce maka baka da hankali. Ice dai ka zo ka saran shi ne da ake sa, sai an ce wani lafiya, haushi kike ji, kana jin haushin ice, ice da bai motsi fa. Ko ka san da cewa ko ice a ƙa'idar shari'ar ƙasa, ice in yana ɗanye haramun ne ka sare shi? Ni dai na sani a Nijar in ka saro ice ɗanye sai an yi maka hukunci mai tsanani. Ɗanye ice ko na gonarka ne, saboda me? Yana da amfani wa al'umma. To ballan tana ɗan adam ka ɗauki adda kana saran shi yana gudu, kana saran shi yana wayyo Allah, kana saran shi wani har ya yanke, ya yanka shi, kuma ya je ya kwanta, kuma gobe ya je prison a dawo da shi, kuma ya zo ya ta claiming din ai yana da right. Ha, Allah bai mantuwa, ma kana rabbuka nasiya. Na rantse da Allah, duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka haɗu da Allah, ba ka sha jinin kowa ba, ba ka sha jinin kowa ba, ka huta. In kuma ka aka yi sakaci kai je gaban Allah ka sha jinin wani, to wallahi akwai aiki, akwai aiki sosai fa. Wannan ko a wurin yaƙi fa, ku diba manzo san a wurin yaƙi ya hana a kashe kafirin amana, kafirin amana fa. Ballantana wannan ba yaƙi ba ne. Don ba ku da hankali, arewacin Najeriya tana cikin halin ha'ula'i, abubuwa da su rikice mata, don ba ku da hankali kun bari an ɓata muku ƙwaƙwalwa, kuna shan ƙwaya. Waɗanda suka ba ku wannan ƙwaya, ƴaƴansu ba shan ƙwaya, suna can suna karatu. An ɓata muku lokacin ku.
Ku zo kuna sarin junanku don ba ku da hankali. Haka kuke son ku haɗu gaban Allah ran tashi kiyama? Kai yanzu haka kike son ka bar mu ƴaƴanka tarihi, su tashi suna neman aure a ce babansu yayi kaza? Haka kike son kai? Wallahi akwai aiki. So haka wannan hadisan suna karantar da mu mu kiyaye haƙoƙin juna, jinin juna. Sai manzo Allah ce attaqwa hahuna, tsoron Allah na nan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama ita zuciya ita ke tsoron Allah. In ta ji tsoron Allah zuciya, sai gabbai ya bada ma'ana. Yasa ce attaqwa hahuna. Ba ana nufin wai duk abin da mutum kaga yayi ba, in dai zuciya da tsoron Allah shikenan ya sha. A'a, ita hahuna ita ce alqalb. Sai ka ɗauko hadisin inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al jasad kulluhu. In dai akwai takawa a nan, to gabanka za a gani, za a gani a bakinka, za a gani a idanka, za a gani a tafiyanka, za a gani a suturanka. Kawai ta ɗan yafo ɗan gidanta irin na tata koko, sai a ce mata ta ji tsoron ta ce ai attaqwa hahuna, takawa tana nan. Ke yan banza, kada kike wallahi. Ai manzon Allah ne ce attaqwa hahuna, shi ne ce inna fil jasad mudgha. Inda wannan tsokar taki ta gyaru, wallahi an ci miki hijabi sai kin suma. In tsokar taki ta gyaru, wallahi yayin da za a ci miki hijabin nan sai an yi yaki. Amma kin dan yafa hijabin ki, to kin dan gidan ki na ta kokon ki, kin zo kina ta kanshin turare mai tsada, wai kin sa annabi. Ƙarya kike, ba ki sa annabi, kun ba ki abin annabi. Attaqwa ha huna wa yashuru ila sadrihi thalatha marrat. Manzo Allah ya nuna hasu uku, yace bi hasabi imri'in min ash-sharr. Ya isa mutum musulmi, mutum a ce ya kai mashiranci, sharrin ya kai sharri, an yahkira akahu almuslim, ya rinka walakanta dan uwansa musulmi, ya rinka rena dan uwansa musulmi. Sharri ya kai sharri a ce kana walakanta musulmi. Ina masu dukiyarmu? Don Allah ya ara maka dukiya, kai ta walakanta yan uwanka musulmai. Kana ganin kana da moto, wani ya zo ya tako moto cikin anguwa, yana taka muku kura, yana watsa muku ruwa, ya wuce abin shi, yana ganin ai shi yana da shi. Ku zo ya muku wulakanci, wani hito ya zazzage ku, ya ce 'ya'yan talakawan banza. Wai kamar ya manta uban shi ma talaka ne fa, kamar ya manta da talaka ne. Ce 'ya'yan talakawan banza, ko tala ku tashi ku mutane wuri, sai ai ku ake ta yi. Ku ce wai kuna son wai ku zama to cikin al'umma annabi. Ai annabi ba irin wannan ce aifa ba. Haba bawan Allah, an ga maka inda arziki zaɓa ake, Allah ya inda Allah so yake ya ba wanda zai ba arziki ya baka. Shi arziki ba soyayya bace fa, arziki ba soyayya bace. Dan kaga mutum da arziki ba shine ke nuna Allah ya san shi ba. Ba ma ke talakawa nan sun fi soyayya wajen Allah fiye da kai. Kuma dama akwai hadisai suka inganta ma akan haka. Saboda mu kiyaye Allah, mu kiyaye haƙoƙin juna jama'a. Wannan shine karatunmu na yau. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, akwai hadisin da kuma shi ma da alaka da wannan, la tahasadu wa la tabagadu. Hadisi ne mai muhimmanci sosai. In muka kiyaye wannan abubuwan tsakaninmu, za mu zauna lafiya. Wayannan abubuwan da muke karantawa, ake karantar da mu, in za mu kula, ƙoƙari mu kula da su, za mu zauna lafiya, za mu so juna, za mu mu'amalanci juna, ba za mu yaudari juna ba, kowa zai kiyaye haƙƙinsa. Amma in dai za a zauna kara zube ba karatu, to kullum kuma ba a ci gaba. Ubangiji Allah sun yi albarka a cikin abin da muka faɗa muka yi daidai, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ƙara ma wannan makarantar tamu albarka da ɗalibai da malaman da sauran makarantun islamiyya. Allah ya ƙara ma anguwanmu wannan ta Dutsen Kura albarka da sauran anguwannin wannan jiha ta Neja gaba ɗaya. Allah ya ma jihar Neja da Minna gaba ɗaya albarka. Allah ya shirya da matasanmu waɗanda suke kan hanya ta ɓata, shaye-shaye, sare-sare da sace-sace. Allah ya ba su sana'a yi mai kyau. Allah ka shirya dattawanmu, Allah ka shirya 'yan matanmu, Allah ka aurar da su ga mazaje nagari. Allah ka shirya zuriyarmu, Allah ka shirya 'ya'yanmu su samu gama duniya lafiya. Allah ya gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma 'yan uwanmu, ka gafarta ma abokananmu da malamanmu da kakanninmu da dukkan musulmai gabaki ɗaya. Kana magana ne malam? Na'am, wa alaikum assalam.
Ina
Na'am.
Amma yanzu sun ce wani mutum ne inda mata tana naƙuda.
Ana magana haƙoƙi da magana naƙuda. To bismillah.
To inda mata tana naƙuda, sai aka kwashe juna zuwa asibiti.
Haka.
Kwashe juna zuwa asibiti.
Aka ɗauke ta zuwa asibiti. Na'am.
Sai ƙarfe 1 na dare.
Na'am.
Sai doctor ya Da doctor ya zo, sai doctor ya ce gaskiya za a yi aiki.
Na'am. Na'am.
Amma bai da naira ɗaya.
Shi mutumin da za a yi mata, shi mijin.
Shi miji.
Na'am.
Sai kenan miji ya kira wani abokin shi da yake tare da ƙofa.
Na'am.
Sai ce mai, ina kake? Na zuwa. Ci gashi na zuwa yanzu. Ya tsaya ana ta jira shi, ana ta jira shi, kuma duk da ya ce ni ba shi zuwa. So bai zo ba.
Na'am.
Inda bai zo ba, Allah ya ba shi sa sai ga wani ya zo. Da wani ya ce mai faru, sai ba shi. To shi abokin shi din bai zo ba wata 3 bai zo ba.
Subhanallah. Ya yaudare shi kenan. A zahiri za a ce ya yaudare shi. A batini kuma Allah ɗaya san abin da sa bai zo ba. Amma a zahirance kamar yaudara yayi, ya ce zan zo bai zo ba. Allah ka shigar da mu. Ya mai uzuri, kada ya yanke zumunci da shi. Ba wajibin su ba ne mai wannan aikin. Ba wajibin su ba ne. Wanda an wajibi shine mijin. Shi wancan ba wajibi ne, taimako ne zai, in yayi zai samu lada, in yayi dan Allah. Shikenan, bai yi ba sai a kawo da kai kawai, a cigaba da mu'amala.
Ya sa
Tunda kuma bai zuba wata 3, amma suna magana dai ko.
ya ce shi ya yi tambaye shi.
Ya zai ba magana da shi?
Ya ce
Ya zai ba magana da shi? Ba Allah ya kame wani ba? Allah bai yadda ne shi wancan yayi ba. Tsarin Allah ba wancan zai ba abokin shi na farko.
sai ka.
Wannan ne Allah ya kame. Ai ya gode ma Allah ma. Ai kamata ki ce wani alhamdulillah Allah ya kawo ni. Wani ba Allah ya zo ya yi abin nan. Shikenan. A wuce wurin. Ka gane? Shine karatu da ba ma applying. Kuma shine kamata muna yi. Yanzu in ka fassara shi baka san me uzurin shi ba. Ƙilan a lokacin shi ma wani uzuri ya zo masa wanda zai hana shi wannan abu. Ƙilan, ƙilan, ƙilan. Kuma sai Allah ya kawo wancan a babban ma'amma Allah bai tsara wa shi kuɗin shi za su yi aiki ba, kuɗin wannan ne za su yi aiki. Ka fahimce ni? Allah ya sa mu gama lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مغيث المستغيثين أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أصلنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم أصلح نياتنا وأصلح ذرياتنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في دورنا، اللهم آمنا في الوطن. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأراد عقيدتنا وأراد بلادنا بالسوء فرد كيده عليه واجعل تدبيره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم رزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.